أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب السلام. Ɓangaren da zai mana bayani akan sallama. Yanayin gaisuwa kenan tsakanin. Babun yusallimu rakib alal mashi wal qalil alal kathiri. Babun na sama na kan abun hawa shi zai wa wanda yake tafiya a ƙar sallama. Na kan mota ko kan babur ko keke shine zai wa na tafe sallama a ƙafa. Wanda yake tafiya a ƙafa kuma shi zai wa na zaune sallama. Wal qalil alal kathir. Idan aka zo mutum biyu da mutum biyar za su yi kiliya, to mutum biyu ne ya kamata su fara mutane da yawa sallama ɗin. Idan kuma babba da yaro ne suka za su yi sallama, to ƙaramin ne ya kamata ya sallama, babban ya amsa. To amma in sa'annin juna ne ba, aboki da aboki ne za su kiliya, to wanda yake mafi kusanci da Allah Maɗaukakin Sarki zai fara sallama. Da haka kenan rigahi sallamar ya kamata ka yi. Ko babban ne ma za su wuce tsakaninsa da za su yi kiliya da yaro, to tunda an ce wanda ya fi kusanci ga Allah shine mai fara sallama, to sai ka fara masa sallama. In babban ya fara wa yaro bai saba ba. Hadisi Abi Huraira qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusallimu ar-rakibu ala al-mashi. Na abun hawa shine zai wa na tafe sallama. Wal mashi alal qa'idi, shi kuma na tafe shi ya kamata ya yi wa na zaune sallama, ba na zaune ne zai wa na tafe sallama ba. Ya kamata a ce kana zaune mutum ya ka zo ka tarar da mutum a zaune kuma ka ce shi zai fara ma sallama, ko da ka girme shi ya kamata a ce kai za ka fara ma sallama. Wal qalilu alal kathiri, kuma mutane da yawa in sun zo za su yi kiliya da mutane kaɗan, to ƙalilu su ya kamata su fara sallama, ba masu yawan ba. Amma in masu yawan suka fara sallama ba su ɓata ba. Da haka hadisin da ya nuna cewa ya kwaɗaitar da yin rige wajen yin sallama ɗin shine mafi a'ala, ka riga ɗan uwanka yi ma yin sallama ɗin. To amma yanzu kaga musamman mu a karkara sai ka ga yin sallama ɗin, sai kai mutum sallama kuma ya ce maka barka dai, ko kuma ga mutane ka ce musu barkan ku dai. Barkan ku dai ta zama matsayin sallama. Ita sallama addu'a ce, ita ko barkan ku dai me matsayinta? Addu'a ce ko barka dai?
Sallama ce dai ba kan sunna.
Eh, barka da. Wani ma in ya ga dama in kai masallama ɗin ce assalamu alaikum, sai ce yawa, ba abin da ya dame. Ko kuma in ka ce ma assalamu alaikum ma ya bi ka da kallo. Babu man haq min haqqis min haqqil muslim lil muslim raddu salam. Daga cikin haƙƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi shine ya mayar da sallama, ya amsa in mayar mar. In ya ce maka assalamu alaikum, to yanzu ma sai kaga cewa shin assalamu alaikum ake cewa ko salamu alaikum? Akasari sai mutum ya ce ma salamu alaikum, salamu alaikum ko? Kaga ita ma ana yi mata ɗungushe, ba za ka ce assalamu alaikum ko salamun alaikum, tunda gaisuwa ce wadda aka horewa bul'adama, kuma ita ce za ta bi mu har aljanna ko? Haka mala'iku za su dinga cewa ‘yan aljanna assalamu alaikum ko bima sabartum fa ni'ma uqubad dar. Ana hadisi Abi Huraira radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul haqqul muslim ala al muslim khamsun. A wannan riwayar kenan, wata riwayar kuma sittun. Hakkin musulmi akan ɗan uwansa musulmi abu guda biyar ne, abubuwa ne biyar. Na farko ya ce raddu salami, mayar da sallama, ma'ana amsa sallama da mayar mar da ita. Sai suka ce amsa sallama da mayar da ita duk kalma ɗaya ce, babu bambanci. Amma in ka rarrabe ta to kuma ka shigo da bid'a. In mutum ya ce maka assalamu alaikum, to shine ka ce wa alaikumus salamu, shikenan ko? To amma ba za ka ce, in ya ce ma assalamu alaikum, ba za ka ce amin wa alaikumus salam. Kaga ba shi aka koya ba ko? An shigo da wata kalmar daban wadda ba ta cikin koyarwar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Amma yawancin haka za ka ji muna ta yin sansa amin wa alaikum salam, assalamu alaikum, amin wa alaikum salam. Kaga kalmar amin ai mai kyau ce, to amma ba a zo da ita a mahallinta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san da ita amma bai koyar da ita ba ko? Ya san da amin din amma bai ce a ce amin wa alaikum salam. Kuma ma ba amin ake cewa ba. In ka ce assalamu alaikum sai ya ce amin wa alaikum salam, amin amin. Ka ku amin ai ba amin ba ne. Kaga wata kalma ce daban. Wa iyadatul maridi, da duba marar lafiya, dubiya ta marar lafiya. Biyu kenan, haƙƙin ɗan uwanka musulmi ka mayar masa da sallama in yayo ma ka dawo mar da ita, ba na in baka kenan. Idan ba shi da lafiya ka dubo shi. Wattiba'ul jana'iz, da kuma rakiyar janaza. Rakiyar janaza, me ake nufi da rakiyar janaza? Shine ka je ƙofar gidan mamaci a fito da shi, a sallace shi da kai, a raka shi da kai, shine ka samu lada ko? To amma yanzu idan aka ce an zo mutum ne ya mutu sai ka wuce makabarta, kuka je kuka taru a can wajen mutum 30 ko 40 a kabari ɗaya, baka samu sallah ba, baka samu rakiya ba. To kaga Yana da kyau a ce mutum in ya je tarar ana tonawa ma sai dawo, mutum uku huɗu a ba su a can, su ma suna gamawa su taho su samu sallah ɗin. Sallah ɗin ta fi komai a gurin mamaci. Wa ijabatu da'awati, da kuma amsa gayyata. In mutum ya gayyace ka, ka amsa, sai dai in uzuri ne da kai sai ka faɗa masa, shi ma kuma sai ya karɓi uzurinka. Idan aka gayyace ka guda biyu, wanda ya fara gayyatar ka shi za ka fara zuwa. In tare suka gayyace ka, to na kusa da kai shi za ka je. Wa tashmitil a'isi, da kuma tashmitil a'isi, da gaida mai atishawa. In yi atishawa, ita da ma atishawa daga Allah ne, na haka sai ka ce alhamdulillah. Ita ko hamma daga shaiɗan ne, ita ba za ka ce a'udhu billahi ba, sai dai ka tohe bakinka. Amma ita ma sai ka ga mutum ya buɗe bakin sai da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kaga shaiɗan ɗin yi ma dariya kenan. Abinda annabi ya ce, ka danne wannan hammar gwargwadon iko, ka danne, kar ka buɗe bakinka. In kuma dole sai ka buɗe bakin naka, to ka tohe bakinka, amma kar ka ce komai, kawai ka tohe bakinka. To amma ya ɗan sai ya sa ma ka ce a'udhu billahi, kana a'udhu billahi kuma kana faɗa, kana hamma, kana a'udhu. Ba haka aka sa ka ba. Akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-janaiz, babu al-amru bi ittiba'i al-janaiz, babu nahyi an ibtida'i ahli al-kitab bis salami. Babun an hana ka fara yi wa Bayahude ko Banasare sallama. Wa kaifa yuraddu alaihim, da kuma yadda za a mayar musu da sallama in sun yi wa mutane. Shi mutumin da ya san alkhairi shi kake wa alkhairi, wanda bai sani ba in kai war alkhairi ya ɗauka tsoronsa kake ji. To duk inda suke, in ka zo kai mar sallama, ka nuna masa kai marmara ba, shi kuma he je ya rena ka. Shi bai san alkhairi ba, kalmar kuwa ya sani. In ba a yi masa kuwa ba, ba zai san ana nan ba. Da haka ba za ka fara musu sallama ba. In su kuma suka yi ma sallama, ga abin da za ka ce musu. Hadisi Anas bin Malikin, tunda yanzu aka zo aka ce maka wane ya mutu, sai aka ce ma ai Kirista ne, me za ka ce? Ta za ka ce Allah ya ji kan musulmi ko Allah ya ji kansa?
A yi haƙuri.
Eh, ya dai sorry ko Allah ba da haƙuri.
Allah ba da.
Malam, to kamar wannan diga nan in suka yi ma sallama kuma kai in ka ce musu alaika ɗin nan, sun san me kake nufi. Malam, su dai kai shiru.
Su ɗin ma a'a, su ai ba Yahuda ba ne, ba Nasara ba ne, amma dai su Allah da iko yake. Wato wai ka riƙe Alƙur'ani ka ce iya shi kaɗai, wai babu ruwanka da hadisi. Kuma shi malamin da ya je yake fassara ma Alƙur'anin, kuma shi zai gaya ma cewa ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi. Amma Annabi sallallahu alaihi bai isa ya gaya maka ba. Na je ni har tafsirin nasu da sa muna yin sallan asuba a nan, muna yin sallan asuba a nan na tun ba da abin hawa ma na ɗauki ɗan a shaɓa ya kai ni haccan. Na je na same su suna karatun, na zauna. Ya ma shi malamin ne ma ya gayyace ni, ya ce, "Malam, ka zo ka ji irin karatun mu." Ce to zan zo ne. Sai da na je na ji, in ka ji karatun wani ma idan ya kama da Hausa kawai a bashi a Hausa ne. Haka ne wala.
Kawai haka za ka ji ana fassara ne kamar yadda ka san yadda ake
Yauwa, ka san da irin fassarar da irin ta irin wannan ɗan tatsina nan haka, duk abin da yake kama da Hausa kawai Hausa ne.
ta yan ƙala
Kawai a ce masa da Hausa za a bi shi. To su wannan kaga in kai musu, in suka yi maka sallama, su dai suna cewa su musulmi ne, suna karanta Alƙur'ani, amma ba sa sallah.
Suna karanta Alƙur'ani, suna salatin annabi.
Eh.
Sai wannan sai ka kasa gane inda suka dosa.
To amma in kai musu sallama sai ka ce musu alaika ɗin, ko za su gane. Tunda ni wani da ya zo sai na ce masa ka yarda da Alƙur'ani da hadisi? Ya ce ya yarda da Alƙur'ani da hadisi. Aure za su yi, wata mace za su aura. Na ce ba za, muka ce ba za a aure ta ba, a yar musulma ce, ba za su aure ta ba. Muka je har garin muka samu uban, muka yi masa, muka ja mar kunne, kar ka aurar musu. A uban ya sha kuɗi, yarinyar ma katifa suka saya mata. Shine aka turo su guri na, aka ce su zo su mu yi muƙabala da su, ai su ma suna sallah. Da suka zo na ce musu akwai masallaci a garinku? Suka ce akwai. In ce tsakaninka da Allah? Ya ce eh akwai. Sai na ɗauko mar bayani duk, na ce kai yaro ne, amma ni duk abubuwan da kuke yi ni ina da mutane a ciki kuma sun gaya min gaskiya abin da ake. Ai ban ɗauka ka sani ban ce a to yanzu ka sani. In ce to yanzu ka yarda da Ƙur'ani da hadisi, sai mu je mu ce a aura maka ita in dai kana sallah ko da yaushe. Sai ya ce ya yarda da Alƙur'ani da hadisi. In ce to a hadisin gaya min ɗaya. Sai ya ce suratul Fatiha. Sai na ce a ita hadisi ce? Ya ce eh hadisi ce, annabi ne ya roƙi abu uku. In ce to Fatiha Alƙur'ani ce, zancen Allah ne. Ce shi bai yadda ba. In ce ta turo min malamin kai. Ce ta zai je turo mar malamin, turo min malamin naka. Har yanzu bai turo malamin ba.
Nasaranci fa 'ya'yan Hausawa. Akwai wata makaranta tana da 'ya'yan Hausawa ne kwal a ciki. A tsibiri.
Da haka su kaga wayannan daban suke. In sun ma sallama sai ka ce musu wa alaikum ɗin, kamar yadda za mu faɗa aji. Hadisi Anas bin Malik radiyallahu anhu qala qala nabi sallallahu alaihi wasallam idza sallama alaikum Ahlul kitabi faqulu wa alaikum. In Ahlul kitabi suka yi muku sallama ku ce wa alaikum. A wata ruwayar ma ba alaikum ɗin, hiri alaikum. Akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-Istidhan. Hadisi Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala idza sallama alaikum al-yahud, idan Yahudawa suka yi muku sallama, to fa inna ma yaqulu ahaduhum samu alaikum, ɗayansu abin da yake cewa samu alaikum yake cewa, ba assalamu alaikum yake cewa ba. Faƙul wa alaika, sai ka ce wa alaika, ta ƙare a kanka, mutuwa a kanku kenan. Kai kuma ya ce to ta ƙare a kanka. Hadisi Aisha radiyallahu anha qalat dakala rahatun min al-yahud ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wasu Yahudawa suka shigo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙalu assalamu alaika, suka ce samu alaika. To kaga yanzu abin da Yahudawa fa suke faɗa shi muke faɗa. Akasarin mutane abin da suke faɗa kenan, amma su ba da niyyar hakan ba ko. Salamu alaikum, akasarin mutane salamu alaikum. Ko ni ne nake ji?
Haka ne malam.
Salamu alaikum, salamu alaikum. Haka za ka ji mutane suna faɗa, amma ba za ka iya tsayawa ka tsaye da bakinka ka ce assalamu alaikum. A'a, sai dai kawai ka takarkare ka ce kai ba ba Yahude ba, kai kuma ba ba Nasare ba, amma kana faɗar maganarsu salamu alaikum. Fa fahimtuha, sai na fahimci me suke nufi. A heba assalamu alaikum suke cewa ba, salamu alaikum suke cewa, salamu alaikum. To kaga bai kamata a ce Musulmi ya ce da ɗan uwansa salamu alaikum ba. Ya kamata ya ce assalamu alaikum ko salamun alaikum ko bima sabartum ko fa ni'ma uqbad dar. Salamun alaikum, amma ba salamu salamu alaikum ba, salamu alaikum. Assalamu alaikum, kuma ba za ka ce salamu alaikum salamu alaikum. To ita Aisha sai ta fahimci cewa ba sallama suka yi ba, haƙƙiyanci suka zo da shi, shegantaka ce. Faƙultu alaikumus samu wal la'ana, mutuwa ta ƙare a kanku tsinannu. Tsinuwa ta ƙare a kanku. Faƙala Rasulullah sallama mahlan, sai annabi ya ce dakata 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 ya Aisha. Kaga shi annabi sallama su sun faɗa mar, amma shi ya faɗa musu, su kuma ba sani ba. Fa inna Allaha yuhibbu rifqa fil amri kulli. Allah fa yana son sassauci, baya son garaje a dukkanin al'amura, baya son gaggawa da garaje. Fa qultu ya Rasulullah, nace ya annabin Allah, awalam tasma'a ma qalu, baka ji abin da suka ce ba? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu ya ce mata, faqad qultu wa alaikum, ai na riga na amsa musu, nace musu wa alaikum. Mu abin da muka roƙa din, suka roƙa muka ce to ya ƙare a kansu, Allah sai ya karɓa ya ƙare a kansu din, mu kuma ba abin da muka yi musu suka yi mana, Allah ba zai karɓa ba. Su da suka yi mana addu'a ta ƙare a kanmu, to Allah ba zai karɓa ba. Mu kuma da muka ce ta ƙare a kan nasu, to Allah ya karɓa. Haka sun jawo kansu kenan ko? To yanzu idan mutum ya zo ya ce maka a gida kana zaune, ya ce maka salamu alaikum, ya kamata ka amsa? Eh? Sallama ce? To ya za ka ce masa?
Ai shi sa abin faɗan malam. In baka amsa ba sai ke ganin in kai kana ganin ya faɗa kan lafazin ba daidai ɗin ba, sai ya ga ma sallama shi ma ya rinka amsa ba. Shi hankalin sa ba zai kawo cewa an yi ma sallama.
Idan da za ka ce masa malam ba samu alaikum za ka ce ba, assalamu alaikum za ka ce, ba zai ɗau gyaran ba.
Eh, nan ma Ba zai ɗau gyaran sa ba.
Mu za ka nuna wa iyawa? Haka zai ce ko?
Ba na kan zama da amsa kamar waccan ba.
Wa alaika.
Ni ma an kai ma haka ba zai gane inda kake ba.
Eh, ya ga dai kamata mutane dai su gyara gaskiya. Amma ka zauna.
Kuskure ne malam wanda a cikin mu wallahi ana yi sosai, ba ma nuna ba.
A sosai sosai. Akasarin abin da mutane suke cewa ma kenan. Salamu alaikum. Ai kamar da sallama da malam, ai duk Bahaushe ya ɓata ta ko? Sai dai a maimakon ka ce malam wane, sai dai ka ce ma man ko?
Man, eh, man, man, man.
Ma Muhammadu, Malam Muhammadu ko ma wane, man kawai. Kaga an ɓata hima. Amma me zai ana ce assalamu alaikum, sai a dinga ganin kamar ta yi nauyi a baki.
Ai short ake.
Eh, salamu alaikum.
Gani na ce mutane sun
Salamu alaikum. Sai ka ce wa alaikum ɗin kawai. Ai ko musulmi ne malam. Kuma ai me ya salamu alaikum ɗin? Kaga ai salamu alaikum, kaga ai ba sallama akai ba. Ba addu'a akai ba. Kai kuma in ka ce masa wa alaikumus salamu. To amma bambanci shine niyya ce ai. Haka ne ko? Shi ba Yahudai da niyyar mutuwa a kanka ya ce ko? Shi kuma ɗan uwanka musulmi da niyyar aminci a gare ka yake nufi. Kawai dai sakaci ne yasa aka ɓata su.
To sai ka amsa masa da niyyarsa ko?
Da gaggawa kuma.
Eh. Nan da
Kuma wato wani lokacin malam, wato wani abubuwan ne duk tasowa muka yi, ba koya mana ake ba.
Yawa an ce karatu.
Kawai faɗarsa ake.
Yawwa.
Shi ke kawo kuskuren.
Eh, a tsinta muke yi.
Sun ja ake akan.
Da a ce in ka kuskure za a gyara ma, to da yawanci za ka ga za a dinga kiyaye.
Gaskiya ne. Ah, to yanzu malam, ai kaman karatun tahiya ne. Ba a tahiyatu ba ne?
Tahiyyatu na ma tahiyyatu ake ce.
Amma yanzu a tahiyatu.
Tahiyyatu.
Kuma ka ga mu ma tun muna ƙanana ai a makarantu duk a tahiyatu ake koya mana. A tahiyatu lillahi. To amma kuma kaga a tahiyatu ne ko?
Kaga a karanta kuma an ka zo za ka biye kana tahiyya.
Eh, a tahiyatu ne.
To kuma ka kai ka tara mutane da yawa ba sa iya wani kalma.
Ƙwarai kuwa. To kaga kawai tsintatta aka yi. Eh, ko alhamdu lillahi. Sai ka ce alhamdu lillahi. Kuma dillahin nan.
Yawa alhamdulillah na haka take.
Eh, dillahin nan wani sai ka je ka same ya shekara 50 yana sallah. Amma in ya ce maka dillahin, ya ka ji ranka ya ɓaci. Alhamdulillahin zai ce maka. Kaga alama cewa ba zama ya koya masa ba, ko kuma zama ya koya masa tunda ba baki ya iya ba. Da kaɗan da kaɗan duk ya ɓata ta ma bai san ya ɓata ta ba.
Ga ihdina sirat ana yawan ɓata wajen.
Yawwa.
Ihdina sirat.
Eh.
Ma ihdina sirat.
Kaman ka ce, kaga yawa ka ce ihdina sirata, sai ka ce ihdina, ihdina, ihdina. To haka idan ka zo fatihar da yanzu wani in ya iyo ma ita, to in ka ce za ka gyara masa ya an yi kwana da kwanaki ana karantawa.
Duk abubuwan suna da yawa ba kamar kabara ce da mutane suke yi.
Yawwa.
Ta Allahu akbar. Kaga Allahu akbar wasu ga yanin dai.
Akubar ba?
Ba ce abun.
Ko wannan ta da kabbara ɗin, ɗaga hannun, sai ga wani kowa da irin nasa.
Kowa da kalar shi.
Kowa da irin inda yake ajiyewa kayansa, tunda ba koya ma aka yi ba.
Malam, to shi kamar irin kalmar magarubi ɗin nan.
Ai Hausa Ai kaga ka fatihar ba ta zo ba.
Fatiha. Ka gani? Ba ruwaya ba ce.
A yan maghdubi akwai
Ba magarubi, magarubi ba. Magarubi suke cewa.
Magarubi fa.
Magarubi ba. Magarubi.
Ka taɓa yin limami ya ce magarubi?
Na, ba ruwaya ba ce.
Shi abin da yake faruwa shine mu da Hausa shine ka ce da a dadun sai aka ce masa wai sunansa radi, sai aka ce sunansa ra ko radi. To kaga in an ce radi ne, kaga ai in aka zo karatu kuma ba za a ambace shi da radin ba ko? Tunda ai da Hausa ne aka ce masa radi ko? Aka ce ra. To kaga ra ai ba larabci ba ne. Kaman ka ce sundusin khud, wani ya ce kuririn. To kuririn kaga ai ko balarabe ya ji ka ai ba zai ɗauka karatu kake yi ba ko? To babu istihbab salamu ala subiyani, babun an so mutum yi wa yara sallama. Kaga wani idan babba ne shi ba zai iya wa yaran sallama ba, sai ya ce su za su yi masa. Eh, sun yi kankanta.
To kuma su baka hannu ma nan Ba za ka karɓa ba.
ba za ka iya.
Wai sun rena.
Ba za ma ka ba su ba, sai dai ka himfiɗa hannun ka ce sannu. Shi kuma duk wannan wani abu ne na al'ada na can da ko? Annahu anna nabi sallallahu alaihi wasallam annahu marra ala subyan fa sallama alaihim. Ay an Anas bin Malik ko? Annahu marra ala subyan, ya wuce ala subyanin, ya wuce ta wajen wasu yara.
Fa sallama alaihim, sai ya ce assalamu alaikum. Wa qala kana annabi sallallahu alaihi wasallam yaf'aluhu, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ma yana yin haka, yana yin haka. Ma'ana in ya sami yara sai yi musu sallama, ba shi da girman kai kenan. To sai mu tsaya nan ko? Sai mu tashi babu ibahatul khurujin nisa'i li qada'il hajatil insani.
Wannan irin wannan matsalolin za ga a rayuwar yanzu akwai su da yawa a cikin al'umma.
A suna da yawa, gaskiya ne.
Za ka ji wani ma Allahu akbar, sai ka ga kafin ɗin yana sa mata gaini.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Aka ba.
Za ka ga wasu wai akbar suke cewa.
Eh, haka. Ko aku akubar.
Wani Allahu ma ba ta gani.
Ai ka gane yadda bakinsa ya karya haka zai karya ta. Ba bai san ka'idar ya faɗe ta daidai ba, kuma wani in ka zo ka faɗa mar da garaje ma ba zai ɗauka ba. Sai ya ce malaminsa ne ya koya mar haka.
Sai kuma wajen iƙama ma ana qad qamatis salatu, qad qamat, wani su ce qad qamatu, qad qamati.
Eh, kada kamatu kaga ai Ba Ba in ka ce kade, to kaga bai kamata kuma abin da za ka faɗa nan gaba ka ce masa kai masa damma ba.
Qamatis salatu. Qamatis salatu. To sai dai zama fata ya zama.
Eh, abin da yake gabansa kenan ko? Sai ka ce kada qamatis salat, kada qamatis salat. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan, wanda muka kuskure kuma Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب.